وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu da muke yi na littafin Misbahu Salik. A yau insha Allahu za mu yi darasi na 13. Malam yana mana bayanai akan wato jama'a ko kuma matakai-matakai na darajoji wanda Ubangiji Ta'ala ya halicci jama'a amma bai yi su daidai ba, wani ya fi wani daraja. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangiji Ta'ala yana halittan abun da ya ga dama, sai ya fifita wani halittansa akan wani halitta, kamar yadda ya fifita wasu garuruwa akan wasu garuruwa, ya fifita wasu zamani akan wasu zamanin, haka ya fifita mutane kuma akan wasu mutane. Garin Makka ya fi kowane gari daraja, sannan Madina, sannan Baitul Maqdis. Haka nan an zo zamani kuma akwai watan Ramadan ya fi sauran watanni, sannan a cikin ranaku na shekara akwai Arfa, akwai 10 na farko na Zulhijja, sannan kuma akwai wato ranar Juma'a a cikin kwanakin sati, ita ce ranar da ta fi kowace daraja. To a cikin mutane ma haka akwai annabawa manzanni, akwai annabawa, akwai siddiƙai, akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran masu bin su. To sai ce wa khairu qarnin ma ata fihi nabi thumma thalathun ba'dahu aw aqrabi wa sa'iru sabi udulun kummalu wa ma jara min harbihim mu'awwalu. Wa khairu qarnin, fiyayyen tsara, ma ata fihi nabiyu, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikinsa. Wato an ce tsara shine wasu jama'a da suka rayu a lokaci guda, shi ake cewa karni. Malamai sun ce shekara 100 shi ake cewa karni, kowane shekara 100 sunansa karni. To fiyayyen tsara, wato wani zamani da wasu mutane suka rayu, shine zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikinsa, wato shine zamanin sahabbai kenan. Wato sahabbai su suka fi kowanne daraja a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce thumma thalathun, sannan sai karni uku, ba'dahu, bayan wannan karnin, au aqrabi, ko kuma mafi kusanci daga uku, wato uku ko biyu kenan. Ko ya zama daga karnin da manzala sassama ya rayu sai karni kuma na tabi'ai, sai karnin tabi'u tabi'ina, kaga karni biyu kenan bayan wato ainihin karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya zama uku ne, wato karnin sahabbai shine zamanin manzon Allah sallallahu da kuma abin da ya biyo bayansa, da karnin tabi'ai, da karnin tabi'u tabi'ina, da kuma karnin atba'u tabi'in. Malam ya faɗi haka saboda akwai hadisin Imran bin Hussein, shi yayi shakka, don galibin hadisan suna cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, iya nan ya tsaya, ko khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin jama'a, mafi darajan jama'a sune wanda suka rayu a zamanin da na rayu, sune sahabbai, sannan masu bi musu sune tabi'ai, sannan masu bi musu sune tabi'ut tabi'ina. To kaga karni biyu kenan bayan karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama karnin guda uku ne. Kuma ya tabbata hadisin Muslim, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi khairun, wani mutane ne suka fi daraja? Sai ce qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, wanda suka rayu da ni sune sahabbai, sannan masu bi musu tabi'ai, sannan masu bi musu tabi'u tabi'ina. To amma nan wanda suka ce da anan da ya ce karni uku ko kuma karni biyu bayan karnin manzala sallama, saboda hadisin Imran bin Hussein wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, yana cewa khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Qala Imranu: la adari a zakara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ba'du qarnaini aw thalatha. Wato fiyayyen jama'a su ne waɗanda suka rayu da ni, khairukum qarni, mafi alkhairinku ku al'ummata su ne waɗanda suka rayu da ni, thumma alladhina yalunahum, sannan kuma waɗanda wato suke bi musu, waɗanda suke bi musu, waɗanda suke zuwa bayan su kenan, su ne tabi'ai, thumma alladhina yalunahum, sannan kuma masu bin su su ne tabi'ut tabi'ina. To sai Imran bin Hussein, wani ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce amma fa ni ban sani ba, manzala sa sama karni biyu ya ambata ne bayan karninsa, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum so biyu, aw thalatha, ko kuma guda uku ya ambata, ko ya ce thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum har sau uku. Idan an ce uku ne, atba'u tabi'in sai su shiga. In an ce biyu ne kawai bayan karninsa, sai zama tabi'u tabi'in ne kawai za su shiga, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in. To abin da aka firin jiharwa karni biyu ne bayan karninsa, saboda galibin hadisan haka suka zo ba tare da shakka ba. Khairu ummati qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Khairu nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ayyu nasi khairun? Qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Saboda haka wanda suka rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu bin su da kuma masu bin waɗanda suke bin su, wato su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. To wannan hadisin yana nuna mana su wane ne salaf. In an ce salaf, wato su ne wanda suka rayu a shekara 300 na farko, zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, su ake ce musu salaf. Waka dai abin nan, ko da ma an hada da thumma alladhina yalunahum din, kila za a iya samun wasu kuma su shigo daga cikin atba'u tabi'in in an ce sau uku ne. To amma abin da malamai suke cewa alhaddu alfasil baina salafi wal khalaf ra'su 300, abin da ke mararraban da take tsakanin magabata da waɗanda suka zo baya shine daga shekara 300, daga hijira in ka ƙirga shekara 300 ya baya, wani ana ce musu as-salaf, magabata. Wanda suka zo bayan su kuma ana ce musu al-khalaf. To sai dai ana cewa as-salafu salih, wato magabata na gari, saboda a cikin karni ukun akwai waɗanda ba na gari ba. To nagarin su ne abun koyi da su, su ne as-salafu salih, wato magabata na gari, sahabbai da tabi'ai. Sahabbai dukkaninsu na gari ne, sannan sai tabi'ai kuma ana tantancewa, akwai waɗanda ba na gari ba. Tabi'u tabi'ina su ma akwai waɗanda ba na gari ba, akwai nagari. To sai a ce as-salafu salihu, wato magabata na gari, banda gura gurbin su kenan. Shi yasa ko a ilimin hadisi in aka zo tace masu riwaya, ba a tacewa a cikin sahabbai, dukkanin su nagari ne. Amma aka zo tabi'ai sai an tace, tabi'u tabi'ina sai an tace, ba kowa ake karɓan hadisin sa, saboda ba dukkanin su ne mutanen kirki gaba ɗaya. To amma mutanen kirkin sun fi kuma waɗanda suka zo bayan su, shi yasa suka zama as-salafu salih. To daga nan kuma bayan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, sauran ana ce musu khalaf, wato waɗanda suka biyo bayan su salaf ɗin kenan. Salaf magabata, khalaf waɗanda suka biyo baya. To su ma a cikin khalaf ɗin kuma akwai mutaqaddimun, akwai mutaakhirun, wato akwai waɗanda suke magabata, akwai kuma waɗanda suke wato ainihin waɗanda suka zo baya baya. Haka ake ta tsinta. Shi yasa wasu za ga malami ya shahara kuma mutumin kirki ne, ya yi wa addinin Allah hidima, sai ka kuma ba a cikin wannan salafus salih, wato ba a cikin shekara 300 na farko. Amma za ka same shi kuma a cikin khalaf ɗin, yana cikin mutaqaddimun ko ya zama cikin mutaakhirun. Kenan wannan da aka ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, nan ana nufin min haythul jumla. Idan aka jumlance karni guda biyun nan, wato na tabi'ai da tabi'u tabi'ina, to sun fi karnin da ya zo bayan su a jumlace. Amma inda za a ware kuma su mutanen, to da a iya samu cikin wanda suka zo baya baya karni na huɗu ko na biyar ko na shida ko na bakwai waɗanda suka fi wasu da suka zo a karni na biyu ko karni na uku, saboda an jumlance su ne. Kamar karatun da muka yi, ina ji satin da ya gabata ne, ar-rijalu khairu minan nisa, maza sun fi mata daraja. To amma ba kowane namiji ne kuma ya fi kowace mace daraja ba. Akwai wasu daga cikin matan sun fi wasu mazan daraja. To haka nan su ma nan wasu daga cikin waɗanda suka zo baya baya Sun fi wasun da suka zo a gaba-gaba, in dai ba zamanin sahabbai ba ne. Amma zamanin sahabbai, duk wanda yake sahabi ne alal itlaq ya fi wanda ya zo bayansa daraja, don asubatu la ya'diluha shay'un. Kasancewar mutum sahabi kuma ba darajar da ta kai wannan, kamar yadda za mu sake karantawa a gaba. To wannan hadisi yana nuna mana cewa mafi alkhairin al'umma su ne na farkon. Saboda haka in za ka yi koyi, ka yi koyi da na farkon. Duk addinin ka ya zama irin yadda 'yan farko suka yi, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Idan addinin ka ya saba da nasu, ko shakka babu kai kan naka ka ɗauko a wani wuri ne, ko wani ne ya koya maka ba a daidai ba, akan kuskure. Nasun dai shine daidai, saboda sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya musu tauhidi da shari'o'i da addini, su kuma suka koya wa tabi'ai, tabi'ai suka koya wa tabi'u tabi'ina. Kuma a lokacin ba a yi yawa sosai ta yadda za a ce wani bai samu wannan koyarwan ba. A lokacin ba a da yawa irin yanzu, kusan ana haɗe wuri guda ɗaya a duniyar. A lokacin ba yawa take da shi ba, ba ta da tazara, ba ta da yawa sosai. Daga an ce maka abun nan Hijaz su ne Makka da Madina, sai a ce maka Iraki su Baghdad da Kufa da sauransu, sai kuma a ce biladu Sham, garuruwan Sha irin su Falasɗin da Siriya, sai a tsallako a ce Misira. To sai kaga duniyan gaba ɗayanta kuma ta ƙare an. To amma daga baya ana faɗaɗawa, ana faɗaɗawa, har wato musulunci ya shiga wurare da yawa, har aka tsinci wasu duniyoyin ma wanda da ba a san su ba, irin su Amerika da sauransu. Da ba a san su ba kwata-kwata, daga ba aka gano akwai wata, a sai akwai wata ƙasa ko wasu jama'a da suke rayuwa in an ƙetare wani teku ana abin nan Amerika. Sannan daga baya aka gano su, amma da babu labarin su a duniya gaba ɗaya. Da daga Asiya sai Afirka sai Oruba, wato ƙasashen Turawan yamma, su ne aka sani a duniya. To duniyar yanzu ta yi faɗi, amma a zamanin da ba ta da faɗi, ba ta da faɗi. Shi yasa sahabbai sun koyi addini wajen manzo Allah sallallahu alaihi, suka yaɗu a cikin duniya, suka koya wa tabi'ai, tabi'ai ma suka yaɗu suka koya wa tabi'u tabi'ina. To nasun sai ya zama yana da kyau, ba a ɓata shi ba, ba a gurɓata shi ba. Saboda haka in za ka yi koyi, ka yi koyi da magabata, ba waɗanda suka zo baya baya ba, don wasu suna zaton daidai suke yin addinin, kuma akwai kurakurai a ciki, saboda sun saɓawa fahimtar magabata. Shi yasa Ubangiji ta'ala ke cewa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wato waɗanda ainihin suka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi, ba sa bin tafarkinsa, suka bi wani tafarki ba na muminai ba, to kaga su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in, suka bi hanyar su daban. Ubangiji ta ce za mu ƙawata musu abin da suke na bata, sai su ɗauka shirya ne, su yi ta yi, a ƙarshe kuma mu je mu jefa su a cikin wutan jahannama. To sai ka ɗauka addinin daidai kake yanzu, kuma ka kuskure saboda baka ɗauko hanyar magabata ba. Abu Ishaq Shatibi, wanda ya littattafai guda biyu kuma ya shahara da su a duniya, akwai abun nan al-Muwafaqat, sannan kuma akwai al-I'tisam. Yace da yana nuna mana cewa ilimin magabata ya fi ilimin 'yan baya. Daga cikin dalilansa sai kawo wannan hadisi. Wato ba za ka haɗa ilimin magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, da kuma ilimin wani wanda ya zo daga bayansu, saboda manzala sallama ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Tunda suka fi mu daraja, to sun fi mu kuma fahimtan addini. Sannan na biyu ya ce idan ka duba littattafin magabatan kuma zai nuna maka cewa lalle ilimin nasu ya ɗara irin ilimin mutanen yanzu. Tun a zamanin sai ke faɗa haka, saboda a littattafin magabata a shafi ɗaya sai ka karanta matsaloli da yawa, a littattafin 'yan baya baya kuma matsala ɗaya sai ka karanta shafi 10 kafin ka gama ta. Saboda haka ilimin magabata sai zama ya fi ilimin wayanda suke ba. Za ka ga yanzu a duniya nan mutum ya cika ɗaki da littattafai, ya cika labirari da littattafai, kamar ya san ilimin duniya gaba ɗaya, ko ilimin addini ya yi ihada, ya kewaye shi gaba a hannunsa, amma kuma ya fi shi ilimi, saboda littattafin maimaitawa ake, akwai maimaici, abinda suka faɗan ne ake faɗaɗa shi, ake ta bayanai, ake ta bayanai, saboda yanzu kwakwalwan ba ta ja irin na da, sai an faɗaɗa bayanai kafin mutum ya fahimta. Da kuma a dunkule za a bashi, sai ya faɗaɗa a cikin kwakwalwansa kuma ya gane haka ɗin ne, saboda babu abubuwan da suke shagaltar da kwakwalwansa, addinin kawai yake son ya fahimta. Yanzu kuma akwai wasu abubuwa na duniya da suke ta shiga tunaninsa, wannan ya shiga, wannan ya fita, sai ya zama ganewan kuma yana da wahala. To shi yasa har aka buƙaci a dinga faɗaɗa littattafin. Littattafin suna da yawa, amma ilimin kuma bai kai na zamanin da wanda littattafin yan kaɗan ba ne.
Saboda malamin daɗin sun fi ƙwaƙwalwa, sun fi gane karatu, sun fi tsoron Allah. Kuma gwargwadon tsoron Allah ka, gwargwadon da za ka fahimci addini. Don Ubangiji ta ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, in kun ji tsoron Allah zai sanya muku mizani, sikeli da za ku dinga bambance ƙarya da gaskiya da shi. Imamu Shaɗibi ya ce malamin da sun fi na yanzu tsoron Allah, shi yasa suka fi mu fahimtan addini. To wannan kamar yadda na faɗa, ana fifita su wa'innan bayin Allah a jumlance akan wa'inda suka zo bayan su, amma inda za a bayan su, amma inda za a ɗauki ɗaiɗaiɗaiɗai kuma a baya bayan za a samu wasu malamai da suka bunƙasa, suka ba da rayuwansu wajen ilimi da hidima wa addini, wanda sun fi wasu daga cikin wa'incan, in dai ba a zamanin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa khairu qarnin ma ata fihi nabi, sai ce thumma thalathun ba'dahu aw aqrabi. Thumma thalathun ya kamata ya ce thumma thalathatun ne, saboda alqarnu muzakkar ne, ko zaka ce thalathatu qurunin, amma ba za ka ce thalathu qurunin, saboda al'adadu ala aksil ma'dud, al'adadu ala aksil ma'dud. In abun da zaka ƙirga namiji ne, to adadin zai zama mace. Idan ko abun da zaka ƙirga mace ne, adadin sai ya zama namiji. Zaka ce thalathatu rijalin, maza uku, amma ka ce thalathu nisa'in, kaga mata uku kenan, shi ba za ka sa ta'un din ba. To haka da ya kamata ya ce summa salasatun. To amma in ya ce summa salasatun ba'dahu aw aqrabi, baitin ya karye. To sai aka halatta wa su masu yin waƙe za su iya caccanja wasu abubuwa na larabci kuma a yadda hakan din yayi, saboda darura shi'riya, darura shi'riya. Wa ja'izun fi san'ati shi'ri sharif an yusrifa ash-sha'iru ma la yansarif. Ya halatta ya jujjuya kalmomi matuƙar bai ɓata ma'anan kalmomin ba. Sannan ya ce wasa'iru sahabi udulun kummalu. Wasa'iru sahabi, sauran sahabbai, nan ba saura ake nufi ba, dukkanin sahabbai. Don sa'ir yana zuwa da ma'anan baƙi, albaƙi ragowa, yana zuwa da ma'anan kuma aljami'u. To nan wasa'iru sahabi ana nufin dukkan sahabbai, jami'u sahaba. Amma a can baya mun karanta sa'ir mai ma'anar ragowa, don ya ce fasa'irul ashabi thumma al'umma. Kaga fa ahlu badrin fa Uhud fal bai'a fasairul ashabi thumma al umma. To fasairul ashabi na ana nufin ragowan sahabbai, in ka cire khulafa'ur rashidun da wanda suka je Badar da Uhud da bai'atul Ridwan. To da haka sa'irul ashabi ana nufin baqi as-sahaba, sauran sahabbai. Amma nan wasairul sahabi udulun kummaluna ana nufin jami'u sahabi, dukkanin sahabbai udulun adalai ne, kummalu cikakku, wato adalai, cikakkun adalai. Nan ba ana nufin wasu daga cikin sahabban ban da wasu ba, duk gaba ɗayansu adalai ne kuma cikakkun adalai. Wa ma jara min harbihim mu'awwal, abin da ya gudana na daga yaƙin da suka yi tsakaninsu abun yi wa tawili ne, ma'ana ana ba su mafita a cikin wannan. Sauran sahabbai, abin nan dukkanin sahabbai adalai ne kuma kummalu, cikakkun adalai. Abin da ake cewa ashabu jam'u sahabi ne. Abin da ake cewa sahabi shine mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa mata ala al-imani wa amana bihi wa mata ala al-imani wa in takhallalat ar-riddatu ala sahih. Man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-imani wa in takhallalat ar-riddatu ala sahih. Sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan yana mai imani da shi, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya mutu akan imaninsa, ko da da ya yi ridda ya sake dawa musulunci, sunansa sahabi a bisa zance mafi inganci. To kaga sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gan shi ko bai gan shi ba. Don wasu sun ce wanda ya ga manzon Allah, sai aka ce to makafi kuma fa ya da su ba su shiga cikin sahabbai ba, su Abdullahi bin Umm Maktum. Sai aka ce wanda ya haɗu da shi dai, ko ya gan shi ko bai gan shi ba, in dai sun haɗu, ko da makaho ne, sannan yana mai imani, banda kafurin da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba a ce masa sahabi. Sannan ya mutu akan imani, banda yanda ya ridda, ya mutu akan riddan da ya yi, shi bai zama sahabi ba. Saboda haka in ya mutu akan ridda kafuri ne, ba a lissafa daga cikin sahabbai. Kuma ko da riddan ta tsakaita a tsakanin mutuwarsa, in ya mutu akan imani sahabi ne. Ma'ana da ya yi imani, ya haɗu da manzala sa sama, yana mai imani da shi, kafin ya mutu sai ya ridda, sai kuma ya sake dawowa musulunci, ya mutu akan imani, sunansa sahabi ne a bisa zancen da ya fi inganci. Wasu suka ce ba sahabi ba ne, zance mafi inganci sahabi ne. To sahabbai aka ce udulun, adalai ne. Al'udulu jam'u adlin, wato jam'i ne na adali. Al'adlu kuma shine Al-muslimu al-balighu al-aqilu alladhi yajtanibu al-kaba'ira wa la yusirru ala as-sagha'ira wa la ya'ti bima yukhillu bil muru'a. Wato adali shine musulmi, kaga kafiri bai zai zama adali ba, li'annahu la yakhafu Allah makhafatan tamna'uhu min al-kadhib. Ba zai zama adali ba, tsoron Allah, zai iya ƙarya. Kaga mai ƙarya ba adali ba ne. Sannan ya zama baligi, balagigge, banda yaro, li'anna sabiya la ya'rifu Allah ma'rifatan tamna'uhu min al-kadhib. Ai yaro bai san Allah ba ta yanda bai zai iya yin ƙarya ma. To yaro ba a cewa yaro adali tukunna da sauransa. Haka ne ya zama mai hankali banda mahaukaci, don mahaukaci bai san ma me yake faɗa ba, aljani ne suke sarrafa shi, ba zai zama adali ba. Sannan ya zama ya nisanci dukkan manya-manyan zunubai gaba ɗayansu, duk wata kabira, duk wani laifin da za a ce ga haddin da za a yi a kansa a duniya, ga hukuncin da za a yi na uquba in mutum ya yi shi a duniya, ko a lahira a masa narko a ce zai shiga wuta, ko za a azabtar da shi, ko akwai azaban kabari, ko a la'anci mai yinsa, ko kuma a korewa mai yinsa imani. Wannan shine kabira. To duk mai yin wannan bai zai zama adali ba. Wa ma fihi haddun fid duna aw tawa'udun bi ukhra wa sim kubra ala nafsi ahmada wa zada hafidul majdi aw ja wa'iduhu bi nafyin li imanin wa la'nin mu'abbadi. Duk abinda a duniya yana da haddi, laifin da yana da haddi a duniya babban laifi ne, duk mai yinsa ba zai zama adali. Ko a lahira akwai wa'idi, duk wanda ya kaza Allah bai zai masa kallon rahama ba, ko Allah zai sa shi a wutan jahannama, shi ma ba zai zama adali ba in yana wannan laifi. Ko Allah an ci mai yinsa, ko an korewa mai yinsa imani, to shi ma ba zai taɓa zama wato adali ba in dai yana aikata irin wannan laifin. So da haka dole ya zama mai nisantan manya-manyan zunubai. Sannan baya isirari akan ƙanana, su ma ƙananan da ba manyan ba haramun ne, amma ba a ce a yi haddi a duniya ba, kuma ba a ce wanda ya yi su a lahira ga hukuncinsa ba, amma dai an hana, shari'a ta hana. To su kuma yana da wuya mutum ya kukuta a ce baya yin su. To amma kar ya zama yana yi, kaman kallon mata, ina dan leƙawa ya kalli mace haka ko makamancin wannan, ko ya dan yi magana da ita in ta zo sayan kaya a wurin sai yana dan jin daɗin magana. Duk wannan haramun ne, sai dai bai kai zina laifi ba, bai kai ba kabira ba ne, ba daga cikin manya-manyan laifuka. To idan ya ɗan yi ne ya tuba, yana nan adalinsa, amma ya ci gaba da yi, kullum yana yi, kullum yana ya mai da abun kaman al'adansa, to wannan kan ba zai taɓa zama adali ba, ba za a karɓi shaidansa ba, kuma ba za a karɓi riwayansa ba. Sannan haka nan kar ya zama yana yin abun da zai zubar masa da mutunci, shine ma yukhillu bil muru'a. Duk abun da zai zubar masa da mutunci yana kiyaye shi, to nan ne ya zama adali. Amma kaga idan ko da abu halal ne yana zubar da mutunci sai ya zama yana yi, ba zai zama adali ba. Kamar a ce yana tafiya kafansa babu takalmi, haka wannan yana zubarwa da mutum mutunci, sai a ɗauka anya mai hankali ne kuwa mutum yana tafiya ba takalmi. To wannan ba za a karɓi shahadan shaidansa ba, ba za a karɓi ruwayansa ba, ba daga cikin adali. Ko kuma yana tafiya kansa babu hula, hasirar ra'asi, to shi ma ba adali ba ne, ba a karɓan hadisinsa, ba a karɓan shaidansa, saboda yana zubar da mutunci, ko ba haka ba ne? Wanda masu kansu ba hula suna da dariya. To malamai ne suka faɗa, ba ni ba ne. Yawa, duk mai tafiya ya kana yamshi hasirar ra'asi suke ce, wanda kansa babu hula, to wannan bai zai zama adali ba. Kar ka ɗau aron hulan wani kuma ka sa a kanka. Saboda haka mutum ya kula da kansa, ya kula da ainihin suturce kansa, shine adali kenan. Saboda haka manzala sallallahu bai taɓa tafiya kansa ba hula ma, bai taɓa tafiya kansa ba hula. Saboda haka malamai sun sa wannan a cikin wayanda ba a karɓan shaidansu ko ba a karɓan riwayan hadisinsu. Ko kuma mutum ya zama yana fitsari akan hanya, akan titi yana fitsari, ko da ko ba a ganin al'auransa, za a ce ga can wani yana fitsari, wannan zai zubar maka da mutunci, wannan ba za a karɓi shaidan mutum ba, ko makamancin wannan, ko makamancin haka. To wannan shine adali. Al'asimi cikin asimiyansa yana cewa al'adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira wa ma ubiha wa haya fil iyani yaqdahu fi muru'atil insani. Adali shine mai nisanta manya manyan laifuffuka, ƙananan ma baya zarcewa ya ci gaba da yi, ko da yayi zai tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Sannan kuma baya aikata abun da a ganin ido yana sukan mutunci, zai sa ya rage maka daraja a wurin jama'a, yana kaffa kaffa baya yin sa. Saboda haka suturanka ta zama ta mutunci ne in kana son ka zama adali, ka zama mutum abun nan wanda za a karɓi shaidansa. Amma ba cewa ne kuma wanda baya sa hula kuma fasiki ba ne.
Kada wani ya yi abun mummunan fahimta. Amma dai kamala, mutum ya zama kamili, shine ya zama yana suturce kansa. Wannan siffofin gaba ɗayansu shi yasa suka zama adalai, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ya siffanta su da wa'annan siffofin. Wato sahabbai su Allah ne ya ce su ne adalai, adalai kuma yardaddu. An saukar da ayoyi daga saman samman bakwai suna gaya mana cewa sahabbai adalai ne. Daga ciki akwai wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Sahabbai na farko su ne as-sabiquna al-awwalun wanda suka musulunta tun a Makka. Daga cikin Ansarawa da kuma muhajirun, wato muhajirun sahabban Makka, Ansarawa wanda suke a Madina. To duk wanda suka musulunta na farkon nan da wayanda suka biyo su da kyautatawa, wanda suka musulunta bayan hijira ko a wani gari suke, wato daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta'ala ya ce ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Shikenan an gama musu shaida. Allah ya yarda da su, kaga adalai ne kenan, kuma su ma sun yarda da Allah. Allah ya musu shaida, Allah da ya san abin da ke cikin zukatansu ya ce ya yarda da su, adalai ne su, kuma Allah ya tanada musu aljanna wanda ƙoramu na giya da zuma da ainihin nono da ruwa mai daɗi da na abun nan zuma suke gudana a ƙarƙashinsu. Allah ya tanada musu aljanna kuma za su dawwama a ciki har abadan abada, babu ranan fita. Ubangiji ta ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Saboda haka sabayan aljanna ne, dan aljanna kuma ba za a ce ba zai zama adali ba. Sannan haka na Ubangiji ta ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wa'inda sahabbai na farko da suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi kafin a yi fatahu Makka, kuma suka ainihin wato yaƙi jihadi fi sabilillahi kafin a buɗe garin Makka da yaƙi, ba za su zama daidai a daraja da waɗanda suka zo bayan fatahu Makka suka musulunta suka yaƙi ba. Wato na farkon sun fi wanda suka zo baya daraja. To amma dukkanin su Ubangiji ta dace wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowa Allah ya masa alƙawarin aljanna, da na farkon da na me da na ƙarshen, da na farkon da na ƙarshen. Su Abu Sufyan sun musulunta bayan an yi fatahu Makka ko lokacin da ake fatahu Makka, amma dukkanin su kuma suna daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Sannan Ubangiji ta ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da mu'minai yayin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya, shine bai'atu Ridwan wanda muka yi bayanin sa satin da ya gabata. Dukkanin su Allah ya ce ya yarda da su, a sai dukkanin su adalai ne. Sannan wata sura ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. النبي محمد صلى الله عليه وسلم manzon Allah ne, wanda suke tare da shi su ne sahabbansa, ashiddau alal kuffari, suna tsanantawa kafurai, sannan kuma ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Kaga wannan kyakkyawan shaida ne. Ai musulmi yana tausayin dan uwansa musulmi. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Misalin mumini da mumini kaman jiki ɗaya ne, kaman jiki ɗaya wajen tausayawa da jin ƙai da soyayya da ke tsakaninsu da tausasawa, kamar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ba ta da lafiya, duk sauran jikin sai ya ɗume da zazzaɓi da rashin bacci, saboda jikin yana kishin sauran gabansa. To haka musulmi ya kamata ya zama, su dunkule su zama abu ɗaya, suna masu tausayawa juna, suna masu ainihin son juna, ba sa son wani abu ya taɓa ɗan uwansu musulmi, suna ji a jikinsu, ba za su cutar da shi ba kuma ba sa son wani ya cutar da shi. Abokin gabansu su ne kafurai masu yakansu. To sabon manzala sa sama haka suke. A wurin abin da ya shafi ɓangaren kafurai suna tsanantawa, ɓangaren muminai kuma suna tausaya juna. To Ubangiji ta'ala ya sake ba da wata shaida, ya ce zaka gansu suna ruku'u, suna sujjada, ma'ana suna sallah na farilla da nafila da qiyamul laili. To in wani ne daban sai a ce ko don riya yake yi watakila. Sai Allah ta'ala ya ce yabtaghuna fadlan min Allah wa Ridwan, suna neman falala daga wurin Allah da yardan Allah. Wato ibadan da suke yi don Allah suke. Ka duba har abin da ke cikin zuciyarsu, Allah ta'ala sai da ya ba da shaidansa cewa ibadan da suke yi don Allah suke yi, tsakaninsu da Allah ne. Kuma za ka ga alamar sujjada a goshinsu, simahum fi wujuhihim min athari sujud, Alaman sujjada a goshinsu. Kar kai tamanin alaman sujjada nan irin baki wanda yake fitowa mutum a goshi saboda sujjada, ba shi ake nufi ba. Ma'ana akwai haske a fiskansu na alaman cewa su musulmi ne kuma bayin Allah na gari kuma waɗanda suke yin sallah. Saboda idan kana sallah na farilla da nafila, akwai wani haske da Allah yake sawa a fiskanka, komin bakinka, ko ka kai tukunya baki, akwai wani hasken imani da yake fitowa a fiskanka. In an ganka za a ga alaman mutumin kirki, za a ga wannan kurjinin a fiskanka. To wannan shine alama din, ba wai a'a mutum saboda sujjada goshinsa yayi baki ba, a'a, a ya danganta da inda kake sujjada ne. Yawa, in a wani wurin ne bai zai baki ba, in a wani wurin kuma zai yi baki. Ya danganta da yadda kake kafa goshinka. In kana danna shi da ƙarfi zai iya baki har yayi tabo, in baka danna da ƙarfi ba lalle yayi tabo ba. So da haka alaman da ake nufi shine haske na imani da Allah yake bayyanarwa a fiskan mumini saboda sallolin da yake yi na farilla da na nafila da na qiyamul lailinsa. To sabai da ka gansu kaga masu sallah. Wannan kuma shine abin da yake bambanta musulmi da wanda ba musulmi. Cikin dubu ka samu musulmi ɗaya, kana ganin sa sai ka ga hasken imani a tare da shi, sai ka ce wannan musulmi ne, wayannan ba musulmi ba ne. Za ka iya bambancewa ko da sun sa riga iri ɗaya. In ka ga musulmi an kasa gane shi, to shi ya canja wa kansa rini, ya yi shiga irin ta kafurai, ya bar ainihin abin da musuluncinsa ya koya masa. To wannan kan kuma in aka yi haɗarin mota aka zo bunnewa, kila za a haɗa da kafurai a je a bunne shi, a ɗauka cewa shi ma kafuri ne. Amma in ya riƙe addininsa, to akwai alama kuma na musulunci a tare da shi. Don Ubangiji ta'ala shi ya masa wannan rini, ya ce sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Rini ne na Allah, shi musulmi Allah ne ya rina shi wani irin kalan rini, kuma wa ya fi Allah iya rini? Babu. To in ka ga rinin ya fita a jikinka har ka saje da wanda ba musulmi ba, to kai ka ɓata rinin, kai ka canja bayan da Allah ya yi ka ba ne. Amma ka riƙe addininka, duk inda aka ganka an ga mutumin kirki, an ga bawan Allah, an ga alaman haske na imani a fiskanka. To wannan shine halin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkanin su adalai ne kuma cikakku. Wanda kuma ya ce ba adalai ba ne, to yana inkarin Alqur'ani, yana jayayya da Allah ne, kuma yana jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha bayani akan darajojin sahabbai da hadarin kuma taɓa su. Sai ce wa ma jara min harbihim mu'awwalu, abun da ya gudana, wa ma jara, abun da ya gudana, min harbihim, na daga yaƙin da suka yi a tsakanin su, mu'awwalu, abun fassarawa ne, abun yi wa tawili ne, wato abun yin bayani ne a gane cewa zahirin ba shi ba ne. Wato sahabbai sun samu matsala tun daga lokacin da aka kashe Saidina Usman. Kafin a kashe Saidina Usman babu matsala a tsakanin sahabbai, saboda Saidina Umar arne ne ya kashe shi, ba majushe, Abu Lu'lu'atal Majusi. To sai ba a samu matsala ba, tunda arne kan dama abokin gaban musulmi ne. Sai kashe Sayyidina Umar, sai zama babu matsala, yana sallah aka soke shi. To amma sai zama Sayyidina Usman kuma musulmi ne suka kashe shi, musulmi suka kashe shi. Wannan sai ya haddasa fitina guda biyu a tsakanin sahabbai. Akwai mawqi'atul Siffin, akwai mawqi'atul Jamal. Wato musulmi amma ba sahabbai ba su suka kashe Sayyidina Usman, musulmi amma ba sahabbai ba. Babu daga cikin sahabbai wanda ya kashe Sayyidina Usman, saboda sun san matsayin Sayyidina Usman, sun san waye shi. To da aka kashe Sayyidina Usman, sai sahabbai suka kasu kashi biyu. Wato kashi biyu da suka kasu shine, wasu ɓangaren suna ganin a naɗa khalifa tukun, a tabbatar da shugabanci kafin a ɗauki mataki akan waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Wasu kuma suna ganin cewa a ɗauki mataki akan waɗannan mutanen kafin ma a yi maganar naɗa khalifa tukunna. Suka ce in ba haka ba, ba za su yi wa khalifan mubaya'a ba. Wannan abu sai aka samu matsala. Da a ce wanda ya kashe Sayyidina Usman mutum ɗaya ne ko biyu ko uku, ai wannan kan babu matsala, nan take za a masa me? Za a musu haddi. To amma mutum 2,500, mutum 2,500, in ba shugabanci ya zauna da gindinsa ba, ina za a iya hukunta su? Yana da wahala. To da aka zo aka yi wannan, shikenan mutane sai suka yi wa Sayyidina Ali mubaya'a a matsayin khalifa, a matsayin khalifa. To sai na Muawiya shi kuma yake ganin yanzu ba maganan khalifanci ba ne, maganan tukunna a bi jinin Sayyidina Usman, wayanda suka kashe shi nan a kashe su kafin ma a yi maganan naɗa khalifa. Da shi da wayanda suke tare da shi a garin Sham, suna Sham, don shine gwamnan Sham a lokacin. Shi kuma Sayyidina Ali yana Kufa, Iraki. Abin da yake gani shi da wanda suke tare da shi, a tabbatar da ainihin khalifanci tukunna, shi shugaban khalifan in aka masa mubaya'a gaba ɗaya, To a lokacin kuma sai a yi maganan wato ainihin ɗaukan fansa ko yin haddi ga waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman. Yana cikin gidansa yana karatun Alƙur'ani, suka tsallaka katanga suka je suka kashe shi, suka zubar da jininsa har ya ɗiga akan Ƙur'anin da yake karantarwa, ya ɗiga akan wata aya da take cewa wa sayakfikahumullah, Allah zai yi maka maganin su, abinda ayar take faɗa, jininsa ya ɗiga akan wannan. To lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman, a lokacin wato matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tafi Makka aikin haji saboda gudun fitina. Haɗu a can, kowa ya sani an kashe shi ne saboda zalunci, ba wai don ya cancanci a kashe shi ba. Shikenan suka je suna can, Aisha tana ainihin wato abun nan tana Makka. Abdullahi bin Zubair ya tafi, Dalhatu bin Ubaidillah shi ma ya tafi, da wasu daga cikin sahabbai. Sai aka dinga koma Makka ana gudun fitina. Madina tariki ce yanzu, akwai matsala a Madina, sai aka koma Makka. To a lokacin ayi wa Sayyidina Ali mubaya, shi kuma yana Kufa. Shikenan ana nan a Makka, ana nan, sai Aisha radiyallahu anha sai ta tashi ta wa sahabbai huɗuba, ya kamata fa a bi jinin Sayyidina Usman, bai kamata jinin Sayyidina Usman ya tafi a banza ba, ya kamata a duba wannan al'amari, a je a bi jininsa, wa'inda suka kashe shin nan a nemi Sayyidina Ali ya nemo su, a sa a nemo su a zo a kashe su. Shi ko Sayyidina Ali yana ganin a masa mubaya'a tukun ya zama shine khalifa cikakke kafin a yi wannan aiki. To lokacin da Aisha ta yi wannan huɗuban, daga cikin sahabbai Talhatu bin Ubaidillah ya bata goyon baya, sannan kuma Zubair bin Awan shi ma bata goyon baya, su daga cikin manya-manyan sahabbai wanda aka musu albishir da aljanna tun suna raye a nan duniya. Shikenan sai suka ce to ai ya kamata a tafi Busra kawai, a je a bi wannan magana. Sai na Ali yana Kufa. To shikenan wannan tafiyan da aka yi, da aka tafi Busra, suna kan hanya Sayyidina Ali shi ko yana Kufa, shikenan shi ma ya tafi Busran domin a zo a tattauna a garin, duk a ƙasar Iraki ne, a tattauna a samu mafita, wani abu ya kamata a yi akan hukuncin da za a ɗauka akan waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Shikenan suna tafowa a haka, suna tafiya, shikenan an zo za a yi wannan abu, su kuma waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, su kuma sulhun da za a yi bai yi musu ba, suna ganin idan an yi haka ƙarshen ta za a zo a kashe su ne. Sai suka kama shawaran wani mataki za su ɗauka. Kuma wanda yake shugabantan su wani Bayahude ne, Abdullahi bin Saba, shi yake ƙara tunzura su, ya shiga rigar musulunci kuma alhalin Bayahude ne. Wani daga cikin su ya ce to ai ita abun nan su Talhatu bin Ubaidillah, su Abdullahi bin Zubair sun san manufarsu, suna son a kashe su ne, su da suka kashe Sayyidina Usman, amma Sayyidina Ali ba su gane ra'ayinsa ba, saboda haka su kashe Sayyidina Ali kawai, sai su riskar da shi da Sayyidina Usman. In sun kashe shi shikenan sai a ce to ai an kashe Sayyidina Ali ma, sai fitinan ta kwanta. Sai wani ya ce a ayin an yi haka za su zo su yaƙe mu, mu 2,500 ne, su kuma su 5,000 ne rundunar su, ba za mu iya da su, mun kashe Sayyidina Ali, su Talhatu bin Ubaidillah za su zo su kashe mu. Sai aka fasa wannan shawaran. Shikenan daga baya sai suka yi shawaran to yanzu abin da za mu yi, mu haɗa faɗa a tsakanin su kawai, mu rabu biyu, wayannan su je su kama harbi ta nan ɓangaren, wannan su kama harbi na nan ɓangaren, kaga kowa dole ya yi ƙoƙarin kare kansa. Shikenan haka kuma suka yi, suka je suka shiga cikin su suka tada faɗa, sai kowa ya zama yana ƙoƙarin kare kansa, babu wanda yake nufin ya yaƙi ɗan uwansa daga cikin sahabbai. Aisha ba ta nufin yaƙan Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ba nufin yaƙan Aisha. Haka Talhatu bin Ubaidillah, haka Zubairu bin Awam, babu mai nufin yaƙan sahabi ɗan uwansa. Amma wa'annan sai suka shiga, wannan na harbi, suna harbi ta nan, suna harbi ta nan, kowa dole ya kare kansa. To haka ne kawai shikenan wa'annan mutanen suka dinga kashe jama'a, suka kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ba sa daga cikin sahabban, daga cikin sahabban babu wani wanda aka kashe. Talhatu bin Ubaidillah, abun nan Zubair bin Awam ya fito bayan gari, ya zo ya kwanta yana futa ta bishiya don gudun fitinan, wani ya zo ya same shi ya kashe shi a bayan gari. Talhatu bin Ubaidillah yana tsaye, kibiya ta zo ta faɗi a abin nan ta cuke shi, daga baya koma gida ya jinya, shi ma ya rasu. Amma Aisha da Sayyidina Ali babu wanda ya taɓa su. Daga baya aka gane cewa munafukai ne suke son su haɗa rikici tsakanin sahabbai. Aka zo aka sulhunta, Sayyidina Ali ya ɗauko raƙumi ya ɗora Aisha, Aisha ta hau raƙumi, ya sa jama'a suka raka ta, suka yi sulhu a tsakaninsu, babu wani mishkila. Domin dama ba wai ba su yadda da shugabancin Sayyidina Ali ba ne, kawai an zo ne a ɗau mataki akan waɗannan mutanen da suka kashe Sayyidina Uthman, su kuma suka zo suka haɗa fitina a tsakanin sahabbai.
To kaga wannan su ne munafukai. Wannan shine jarrabawa ta farko da sahabbai suka samu. Sannan bayan nan ana tafiya a haka kuma Sayyidina Ali ya aika wa Sayyidina Muawiya cewa ya ainihin zo yayi mubaya'a, ya masa mubaya'a shugabanci, ya zauna, sai a ɗauki mataki akan mutanen nan. Shi ko sai na Muawiya a ijtihadin sa yana ganin sai an kashe wa'innan wanda suka kashe Sayyidina Usman kafin a yi maganan ma mubaya'a, a yi maganan khalifanci. Amma ba suna jayayya ne wanda yana so ya zama khalifa ne yana so ya zama khalifa. Shikenan shi ma haka dai ana tafiya ana tafiya, kawai sai faɗa ta kaure a bisa ijtihadin da kowa ya yi. Idan Sayyidina Ali ya yi ijtihadin cewa sai shugabanci ya tabbata kafin a ɗauki mataki akan wa'annan mutane saboda yawansu, idan mu ba amar mu baya a gaba ɗaya ba, kila daga cikin mutanen sa ma wasu su ha'ince shi. Shi ya yi ijtihadi, ijtihadinsa kuma ya fi zama daidai, saboda lalle shugabanci shi yake yin hukunci ba ɗaiɗaikun mutane ba. Sai ya zama ya yi daidai kuma yana da lada biyu. Sai na Muawiya kuma ya yi ijtihadi yana ga a ɗauki mataki kan wa'annan mutanen tukun kafin a tabbatar da khalifanci. Ya yi wannan ijtihadin kuma ya kuskure, sai kuma ya zama yana da lada ɗaya. Saboda man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Wanda ya ijtihadi in ya kai darajar ijtihadi, dukkanin sahabbai sun kai darajar ijtihadi, yana ganin ga fahimtansa nan sai ya kuskure, za a ba shi lada ɗaya. In kuma ya dace za a ba shi lada biyu, ladan ijtihadinsa da ladan dacewansa. In ya kuskure za a ba shi ladan ijtihadinsa kuma an yafe masa kuskurensa. To kawai kan ankara shi ma faɗa sai ta haure tsakaninsa da Sayyidina Ali. Daga baya aka sasanta. To wannan shine abin da ya faru a tsakaninsa. Kowa ijtihadi yake, babu wani wanda yake nufin ya kashe dan uwansa ko wani wanda yake nufin ya ƙwace wa dan uwansa shugabanci. Daga cikin kissoshin da ake bayarwa na ƙarya wanda yan Shi'a suka ƙara shine Sayyidina Ali da aka zo aka ce mutum biyu su yi hukunci, wato Amr bin al-As yana ɓangaren Muawiya, Abu Musa al-Ash'ari yana ɓangaren Sayyidina Ali. Su zo su yi sulhu, guda biyun nan su yi sulhu a tsakaninsu. Da aka zo su lalle tabbas an naɗa su ɗin kuma sun tattauna kuma an yi sulhu. To amma sai suka ƙara da cewa wai da aka zo sai Sayyidina abun nan sai suka ƙulla cewa idan aka zo cikin jama'a kowa ya sauke gwaninsa. Wai sai na Ali a sauke shi a matsayin khalifa, shi ma Muawiya a ce ba khalifa ba ne. To ai jayayyan ma ba akan khalifanci ba ne. Shikenan da aka zo Abu Musa al-Ash'ari sai ya cire takobinsa daga kafaɗansa, ya ce na sauke Aliyu daga khalifanci kamar yadda na sauke takobin nan na ajiye shi a ƙasa. Shi kuma wai Amr bin al-As sai ya ɗauki takobin sai ya ɗora akan kafaɗansa, ya ce ni kuma na tabbatar da Muawiya cewa khalifa ne kamar yadda na ɗora takobin nan nawa a kafaɗana. Shikenan sai aka ce to ai shikenan Amr bin al-As maha'inci ne, kuma sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ai maha'inci ne. To wannan kissan kwata kwata bata faru ba, ƙarya ne. Malamin tarihi sun ƙaryata ta, an ƙirƙiro ta ne don a ɓata sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Amr bin al-As. Rikicin ma ba akan khalifanci ba ne. To wannan shine abun da ya faru a tsakanin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda asali shine wannan labarin ma asalinsa shine a daina ba da shi, saboda wani zai iya fahimtansa ba a yanda yake ba, wani zai iya kare. Shine wal kaffu amma shajara bainahum, wanda mai risala yake gaya mana, a kame daga abin da ya gudana tsakanin su na yaƙi, don ba alkhairi yake haifarwa ba. Wannan tarihin shi ya halakar da mutane, ya ɓadda su da yawa, suka bar tafarki madaidaici, suke zagin sabon manzo Allah sallama, suke kafurta su, suke mai da su batattu, suka bata suka batar. Amma a kame ba a magana akan wannan tarihin, wannan rikicin da ya faru shine wanda Ahlus sunna suka yi ijma'i a kansa, alkafu amma shajara baina sahaba. In kuma kana son ta kama ka karantar ko ya zo a littafin da kake karantarwa, sai kai bayanin tare da adalci a inda yake. Shine ma'anan wa ma jara min bainihim mu'awwal, abun yi wa tawili ne, abun yi wa bayani ne. Idan kana son littattafai da suka yi adalci wato a wannan babin, to sai ka je ka nemi littafin wannan abin nan al-awasim min al-qawasim na Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, duk wata shubuha ya ba da amsanta. Sannan kuma akwai Tasdidul Isaba fi ma shajara baina sahaba na Zayyab bin Sa'ad al-Ghamidi, shi ma kawo kissan yanda take, ya nuna wanda yake na ƙarya, kuma ya bayanin kowa ga makasudinsa. Saboda haka dukkaninsu suna nufin Allah ne subhanahu wa ta'ala da ainihin rikicin da suka yi da faɗan da suka yi a tsakaninsu. Saboda haka Babu abin nan, baya halatta a dinga yaɗa irin wannan maganan domin a ɓata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da malai ya faɗa a nan haka ne, gaskiya ne. Wa ma jara min harbihim mu'awwal, duk abin da ya gudana na yaƙi a tsakaninsu abun yi wa tawili ne, ma'ana abun bawa kyakkyawar manufa ne, cewa dukkaninsu Allah suke nufi, ko da ko wani ya yi kuskure a cikinsu, don ba mu ce sahabbai ma'asumai ba ne, annaba su ne ma'asumai wanda ba sa iya kuskure, amma kuskuren nasu Allah ya gafarta musu kuskuren don ijtihadi suka yi. Shikenan, idan kai kuskure Allah ya gafarta maka, magana ta kare. Wanda ya daidai kuma Allah ya bashi lada biyu, wanda ya kuskure Allah ya bashi lada guda ɗaya, kuma ya yafe masa wannan kuskuren da ya yi. Wannan shine magana ta adalci a taƙaice akan abin da ya shafi wato waɗannan abubuwa da suka faru a tsakanin sahabbai. Hijira tana abin nan tana shekara 36 da kuma shekara 30 da wa Ahmadun wa Shafi'i Abu Hanifa al Imamu tabi'i ala hudan min rabbihim wa rahma wal ikhtilafu ni'matun lil umma. Wa Malikun, Imam Malik, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, Abu Hanifata da Imam Abu Hanifa, al-Imamu liman ko shugaba a tabi'i wanda yake tabi'i ne, to dukkanin su nan al'a'immatul arba'a, ashabul mazahib arba'a, shugabanni guda huɗu mabota mazhabobi, to dukkanin su ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya daga wajen ubangijinsu, wa rahama da rahama, wato mutanen kirki ne, adalai ne, kuma shiryayyu ne, kuma an yarda da tafiyansu. Sannan wal ikhtilafu ni'matu lil umma, za mu zo kan wannan, wato saɓani ni'ima ce ga al'umma. Wato wa Malikun, Imam Malik da Abu da Ahmad da Shafi'i da Abu Hanifa, wayannan su ne malamai waɗanda suka zo bayan sahabbai, kai bayan tabi'ai ma, kuma suka yi aikin da wasu daga cikin tabi'ai ba su yi wannan aikin ba. Suka yi wa addinin Allah hidima, suka shahara a duniya. Da za a ce maka wani malami ne ya fi shahara a duniya daga cikin malamai banda sahabbai, to kawai ka ce Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad. Ko ina a duniyar musulunci an san su, ba inda ba a san su ba, da ka ambace su an san su waye ne. To nan malamai ne masu daraja. Abun da ya ba su darajan tsoron Allahnsu da gudun duniyansu da kasancewansu suna yi wa addini hidima tsawon rayuwarsu, kuma suna nufin al'umma da alkhairi, shi yasa suka samu wannan daraja din. Imam Malik ko kuma Abu Hanifa shine na farkon su, bari mu fara da shi. Sunansa An-Nu'man bin Thabit, sunansa kenan. Ana masa laƙabi da al-Imam al-A'zam, wato shugaba mai girma, shugaba na addini. Kuma an haife shi a shekara ta 80, ya rasu kuma a shekara ta 150. Rayuwarsa gaba ɗaya shekara 70 ne, kuma ya rayu a Kufa a ƙasar Iraki. Abu Hanifa wanda shine na farkonsu. Wasu malamai sun ce tabi'i ne, wasu suka ce ya riski sahabbai guda 20 ko kusan 20. Don in ba ka samu sahabi ba, ka rayu da shi ko ka taɓa ganinsa, ba za ka zama daga cikin tabi'ai ba. To suka ce tabi'i ne. Wasu suka ce ya riski Anas bin Malik, har ya ruwaito hadisin da yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, neman ilimi wajibi ne a bisa dukkan musulmi namiji da kuma musulma mace. Aka ce ya ruwaito wannan hadisin daga wajen wato Imam abun nan, daga Anas bin Malik. In ya tabbata ya haɗu da shi din kuma ya ruwaito hadisi daga wurinsa, to ya zama tabi'i kenan, wato yana daga sahabbai, daga zamanin sahabbai sai zamanin su. Sannan Abu Hanifa malami ne na fiqihu, shi yasa malamai suke cewa kullun nasi fil fiqhi iyalun ala Abi Hanifa. Dukkan mutane a babin fiqihu to suna komawa Abu Hanifa ne, ma'ana suna dogaro da Abu Hanifa ne. Abu Hanifa babban faqihi ne a babin fiqihu, yana gaba gaba. Sannan yana da ɗalibansa guda biyu, Abu Yusuf da Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani, suna ake ce musu sahiba Abi Hanifa, wato sahabbansa kenan, su ne suka yaɗa mazhabansa ta yaɗu a duniya. To Imam Abu Hanifa shine na farko, babban malami ne, mutumin kirki, bawan Allah wanda ya shahara a duniya, wanda kuma ƙasashe da yawa suna bin mazhabansa. Sannan sai Imam Malik shine na biyu, Malik bin Anas bin Malik al-Asbahi, wato ana masa laƙabi da Imamu Daril Hijra, wato shugaban gidan hijira, shine shugaban wato garin Madina a zamaninsa. Babu wani malami a zamaninsa a Madina kamar sa shi Imam Malik. Imam Malik an haife shi a wani gari, wani ƙauye da ake ce masa Zimarwa, kusa da Madina.
Wato har wasu suna cewa an haife shi a Madina saboda ɗan garin kusa da Madina yake. Daga nan kuma mahaifiyarsa ta shigo da shi har cikin garin Madina. Mun taɓa lacca akan tarihin Imam Malik cikakke. An haife shi hijira tana shekara 93, kuma mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta shekara 2, a wata riwayan shekara 3 yana cikin mahaifiyarsa. Wato malamai sun ce idan mutum ya daɗe a cikin mahaifiyarsa kafin a haife shi, to yana nuna hankalinsa zai nuna, wato zai zama mai kaifin hankali. Shi sa Imam Malik shekara 2, kaga shekara 2 yayi wayo a cikin cikin mahaifiyarsa. In ya fito duniya zai fito da wayonsa, zai zama mai ƙwaƙwalwa, mai kaifin hankali, saboda ya daɗe a cikin cikin mahaifiyarsa. To Imam Malik ya samu wannan gatan. Sannan ya rasu hijira tana shekara dubu ɗaya da abin nan shekara 179, kuma an binne shi a Baqi'a, wato makabartan Madina wanda take kusa da masallacin Madina. Imam Malik ya yi karatunsa a garin Madina, bai je kowane gari ba, babu garin da wato ya je neman ilimi. Me yasa? Saboda Madina ita ce maɓuɓɓugar ilimin gaba ɗaya. Sai dai a ce mutum ya je Madina karatu, amma daga Madina kuma ka je wani wuri, to ina za ka je? Ai manzo Allah sama a Madina ya rayu, sahabbansa a Madina suka rayu, shi ya karantar da sahabban, sahabban suka karantar da tabi'ai, haka abun yake ta tafiya. Sai dai na Madina in ya je wani gari to ya je ya karantar da mutanen Iraki ko mutanen Misira ko mutanen Sham. Saboda haka Imam Malik ya zo ya samu malamai isassu a garin Madina. Saboda haka sai ya zama na shi bai tafi kowane gari ba, a garin Madina ya karatunsa. Amma kaga sauran Imamu Shafi'i su Imam Ahmad duk sun je garin Madina. Kowa in ka bi daga cikin malamai magabata ka bi tarihin karatunsa sai ka samu ya je Madina karatu. Saboda Madina ita ce maɓuɓɓugar ilimi, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi'i wato ɗalibin Imam Malik ne. Imam Malik malamin Imam Shafi'i ne. Da Imam Shafi'i da kansa yana cewa Malikun ustazi wa anhu akhastu al-ilma wa huwa al-hujjatu baini wa baina Allah ta'ala wa idza dhukira al-hadithu fa Malikun najmu thaqib. Yana cewa Malik malamina ne, Imam Malik, kuma a wurinsa na karɓi ilimi, kuma shine hujja tsakanina da Allah ta'ala, shine malamina. Kuma idan ana ambaton hadisi to Imam Malik tauraro ne, tauraro ne mai haske. Saboda haka in aka zo maganar Malik a isnadi aka ce akwai Imam Malik yana cikinsa, ba a bincike, an riga an san wane ne Imam Malik. Shi yasa a silsilar zahabiyya, wato hadisin da yafi isnadin da yafi kowanne inganci a wajen Bukhari shine an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umar. Saboda Imam Malik babu bukatan a tsaya ana wani bincike akan abin da ya shafi wato ainihin riwayarsa. To Imam Malik wato malamin Imam Shafi'i ne. Al-Layth bin Sa'ad wani ba Misri ne, ya ce laqitu Malikan fa qultu lahu ma laka tamsahu an jabinika al-araq. Yace me yasa kake shafe gumi a goshinka? Sai ya ce masa araqtu ma Abi Hanifa innahu la faqihum ya Misri. Yace na yi gumi tare da Abu Hanifa ne saboda faqihi ne, wato wasu masail ne da Abu Hanifa ya kawo yake ta bincike akan su, yake ta gumi saboda fiqihun Abu Hanifa. Nan ya yabi Abu Hanifa, kowa ya yadda faqihi ne. Sannan sai ce thumma laqitu Aba Hanifa fa qultu lahu ma ahsana qawla Malikin fika, fa qala wallahi ma ra'aytu asra'a bi jawabin sadiqin wa zuhudin tamin min Malik ibn Anas. Sai haɗu da Abu Hanifa ya ce ka Imam Malik yana yabonka, Imam Malik yana yabonka kyakkyawan yabo. Sai ce cap, ani ban taba ganin wannan in an mar fatawa yake gaggawan amsa fatawa da gaskiya da zuhudu, wato da gudun duniya cikakke kamar Imam Malik ba. Ban taba ganin mutumin da yake amsa fatawa take da ka tambaye shi ya baka amsa, kuma fatawa ta gaskiya, kuma ga gudun duniya, duniya bata dame shi ba kamar Imam Malik. Yace ban taba ganin irin wannan malamin ba. A wani kaulin sa ya ce ma ra'aitu a'lama min Malikin, ma ra'aitu a'lama bi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Malik. Yace ban taba ganin wanda ya san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Malik ba, in ji Abu Hanifa. Na ukun su Imamu Shafi'i shine Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. An haife shi a Gaza. Gaza wani gari ne a Falastin wanda a turanci ake ce masa Gaza, ana cewa birnin Gaza ne ko yankin Gaza, to sunan garin Gaza da Larabci. To an haife shi a wannan wurin, wato kusa da Baitul Maqdis kenan a Falastin. Sannan kuma an haife shi ranar da Abi Hanifa ya rasu, shine hijira tana shekara 150. Sannan ya tashi yana maraya, mahaifiyarsa ne ta rene shi, wato ya tashi bai da baba. Sannan ta ɗauke shi ta kai shi Makka, ya girma a Makka, ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7.
Sannan ya haddace Muwatta Malik yana shekara 10. Yana ɗan shekara 10 ya ziyarci Imam Malik, aka ba shi Muwaɗɗa ya haddace ta a dare ɗaya. A dare ɗaya ya haddace Muwatta Malik saboda ƙwaƙwalwa irin tasa. Imam Shafi ana buga misali da shi wajen ƙwaƙwalwa, duk abin da ya je yana haddacewa, duk abin da ya je. Yana cewa ilmi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni, sadri wi'a'un lahu la batna sunduqin, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace ni ilimi na yana tare da ni, duk inda nake ilimi na yana tare da ni, ka tambaye ni kawai zan baka amsa. Yace kirjina shine burgamin ilimi na, ba akwati ba. Da ana sa littattafai a akwati, to wani ilimin sa yana cikin littattafai ne, sai ya je ya duba. Yace to ni kuma ilimi na yana cikin kirjina ne, ba a jaka na sa ilimi na, wato ba a cikin littattafai. Yace in ina gida ilimi na yana tare da ni, in ina kasuwa ma ilimi na yana tare da ni, duk inda nake yawo to ina tare da ilimi na ne, ka nema kawai zan baka. Lokacin da ya je wajen Imam Malik ya karanta Muwaɗɗa a wurin Imam Malik, Imam Malik da ya kalle shi ya ce arafi ka nuran la tudfihu bil ma'siya, na ga akwai haske a tare da kai, kar ka bisar da shi da sabon Allah. Ma'ana kar ka yadda ka zama mai sabon Allah, akwai wani haske a tare da kai, zaka zama wani abu a duniya. Kuma hakan ta kasance, ya nisanci sabon Allah kuma ya zama shugaba daga cikin shugabanni na addinin musulunci. Kuma malamin Imamu Ahmad ne, malamin Imam Ahmad. Imamu Shafi'i, Muslim bin Khalid malamin sa ne, ya masa izini yayi fatawa yana ɗan shekara 15 ya fara fatawa a duniya. Sannan kuma ya rasu yana abin nan hijira tana shekara 204 a Misira ya rasu, wato ya rayu a Iraq rabi, daga baya kuma ya je ƙarisa rayuwansa a Misira. Duk ya je can saboda tallata addini da karantar da jama'a. Ya rayu a Baghdad, sannan ya rayu kuma a ainihin Misira. Sannan Imam Ahmad ɗalibinsa ne, kuma yana zuwa yana karatun fikihu a wurinsa, tare da cewa Imam Ahmad a zahiri ya fi Imamu Shafi'i ilimin hadisi, ya fi Imamu Shafi'i, amma yakan bar Sufyan bin Uyayna ya ƙi zuwa majalisinsa ko majalisin hadisi ne, sai ya tafi wajen Imamu Shafi'i yana ɗaukan fikihu. Sai abokanai suke cewa ya za ka bar majalisin hadisi ka tafi majalisin fikihu? Sai ke ce musu idza fataka alhadithu bi uluwihi satajiduhu bi nuzulihi wala yadurruka dhalik, wa amma idza fataka aqlu hadha alfata fa inni akhafu an la tajidahu. Yace hadisi in baka same shi da isnadi kaɗan ba za ka same shi da isnadi da yawa, amma in hankalin wannan mutumin ya kubuce maka ba za ka samu irin sa ma. In baka samu fiqhin Imamu Shafi'i ba, in ya rasu a ina za ka samu? Sufyan bin Uyayna in ya rasu ai akwai ɗaliban da ya bawa hadisin, zaka je ka karɓa a wurin su. To sai ya lizimci Imamu Shafi'i. Sai cewa Imamu Shafi'i yana ce masa ya Ahmad antum alaw minna bil hadith fa idza sahha shay'un indakum fatuna bihi. Imam Ahmad kun fi mu sanin hadisi, in wani abu ya inganta a wurin ku na hadisi ku kawo mana shi. Shi ma Ahmad yana da ilimin hadisi riwaya, shi kuma Imamu Shafi'i su ne masu feɗe hadisin, su faɗi ma'anansa, su fitar da hukunce-hukuncen da ke cikin hadisi, su ne likitocin hadisan kenan. To kaga dama shine gayan, kuma an kawo hadisin kuma sai a fitar da wani hukunci ya ɗauka, sai a yi aiki da shi. Yace in hadisi ya inganta ku kawo min shi. Sannan na hudunsu shine wato Imam Ahmad. Imam Ahmad shine Muhammad bin Hanbal, wato Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, ya shahara da Imam Ahmad bin Hanbal. Abu Abdullahi, an haife shi a Bagadada, ya rayu a Bagadada, sannan ya rasu hijira tana 200 da wato 41. Sannan shine sahibul Musnad, wato wani littafi ne wanda a littattafan hadisi ba wanda ya kai shi girma, ana cewa masa Musnad, Musnad Imam Ahmad. Wato yana gaya wa ɗansa Abdullahi, ya ce wannan littafin na rairayo shi ne daga hadisai 1,000,000. Hararto min alfi alfi hadisin, hadisai 1,000,000, wato isnadin hadisai tattara ya tattara da mutum da isnadin, don hadisi ɗaya zai iya zama yana da isnadi 10 ko fiye da haka, ya tattace ya haɗa Musnad ɗinsa. Kuma Ibn al-Jawzi a cikin Saidul Khatir ya ce Imam Ahmad sai da ya zagaye duniya sau biyu sannan ya wallafa littafinsa Musnad. Amma duniyar waccan lokacin ko, don kar wani ya ce ya za mu ce zagaye duniya sau biyu a lokacin ba jirgin sama ma. To kamar yadda na gaya muku, da duniyan a taƙaice take, a dunkule take a wuri ɗaya, wato Hijaz, Sham, Iraki, sai kuma Misira kawai. Haka ya dinga zagaya yana karɓan hadisai har ya zo ya wallafa littafinsa wanda ake ce masa Al-Musnad, wanda babu wani babban littafi na hadisi da ya fi shi. Sannan wato Imamu Shafi'i yana cewa bai bar wato Bagadada ba, bai bar Bagadada, bai fita ya bar Bagadada ya bar wani malami mafi sanin fikihu da tsantseni da zuhudu da mafi sanin hadisi irin Imam Ahmad ba.
Wato ya bar Bagadada ya tafi Misira, amma ya bar musu malami shine Imam Ahmad. Duk Bagadada ba wanda ya kai shi fikihu, ba wanda ya kai shi ilimin hadisi, sannan babu wanda ya kai shi tsantseni. Tsantseni shine gudun haram, wannan kuwa shine abin da ake buƙata a wurin malami. Sannan ba wanda ya kai shi zuhudu. Zuhudu shine ka fifita lahiranka akan duniyanka. To babu wanda ya kai Imam Ahmad wannan. To wayannan malamai guda huɗu, malamin duniya, shugabannin addini wanda ake ce musu al'a'immatul arba'a, wato shugabanni guda huɗu na addini, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad. Sai ya ce dukkaninsu ala hudan min rabbihim wa rahma, suna kan shari'a a wajen ubangijinsu kuma sannan da rahama. To sai ce wal ikhtilafu ni'matul lil umma, saboda an san cewa wa'annan malamai sun sassaba a tsakaninsu, kamar yadda in mun shiga babin fiqihu kila wanda wannan satin sati na gaba zaka ga sabanin da suke ta yi a tsakaninsu. To sai malai ya ce saɓani din ni'ima ce ga al'umma, sabanin da suka yi din. Wato akwai hadisin da ya zo wanda isnadinsa bai inganta, da'ifi ne, an ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhtilafu ummati rahma, sabanin al'umma ta rahama ne. To wannan sai yake ta karo da wasu ayoyi da yake cewa wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbu, mutane ba su gushe ba suna ta saɓani sai wanda Allah ya masa rahama shine ba saɓani. To kuma an ce sabanin kuma rahama ne, Qur'ani kuma ya ce wanda Allah ya musu rahama su ne ba sa saɓani. To kaga sai suka ce yayi karo da Qur'ani, amma isnadin sa bai inganta ma. Sai dai sabanin malamin akwai yanda yake zama rahama din, amma ba yanda mu muke tamani ba. Idan yanzu Imamu Shafi'i ya ce wannan halal ne, Imam Malik ya ce halal ne, wani Imamu Abu Hanifa ya ce makaruhi ne, sai Imamu Ahmad kuma ya ce mustahabbi ne. To ai an ba mu aiki, ina rahamar take? Mun sha wahala. Ina ma duk fatawansu ta zama ɗaya su ce halal ne ko haramun ne, kaga mun huta. To kaga a nan bara ka ga rahamar ba. Amma inda rahamar take shine dukkaninsu ijtihadi suke, su rahama ne a wurin su sabanin da suka yi, don kowa a cikin su ya ijtihadi ne fitar da wannan hukunci. To wanda ya ijtihadi kuma ya zo a hadisi, in kai ijtihadi ka fitar da hukunci sai ka samu ka ya zama daidai, kana da lada guda biyu kamar da ɗazu ne bayani. In kuma ka kuskure to kana da lada guda ɗaya ne, ladan ijtihadin da kai kuma an gafarta maka kuskuren da kai. To kaga su a wurin su rahama ne, don sun kai darajar me su yi wannan ijtihadi ne sai suka yi. To amma mu a wurin mu kan da za a ce duk matsalolin addini nan ijma'i ne, an yi ittifaqi babu saɓani, da haka muka fi so. Don Allah da za a samu jayayya a cikin al'umma da ba za a samu ba. Saboda haka kenan sabanin al'umma a zahirinsa ba rahama ba ne, amma kuma yakan zama rahama a wajen waɗanda suka yi saɓani in sun kai darajar su yi ijtihadi su fitar da hukunci daga cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne malamai kuma magabata. Za mu tsaya nan sai sati na gaba insha Allah mu ci gaba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.